Biyu, akwai hadisin nan wanda aka ce wai ƙanwa ƙarya, wai manzon Allah ya rasu ya bar bargonsa jingina wurin Bayahude, shine muka kawo ai na biyu ko? To shi ƙarairayin da ke cikin shi birjit ne da cin mutuncin da ke ciki. Na farko dai rasuwa, tunda aka ce rasuwa ya gama da awai kenan fa kaf, kenan duk nasarar da za a ce an ci nasara ai sannan ya rasu ko? Ko ba haka ba? To tunda haka ne, ina mabiyan muminan waɗanda suke tare da shi? Aka ce ya rasa abin da zai ci sai da ya je kai bargonsu jingina, aka bashi kuma kwanon sha'ir 30. Haka aka ce bi salasina sa'an min sha'ir. To tambaya shine, gabdin sahabban shi suna ina? Kuma suke gaya mana sahabban akwai manya-manyan masu kuɗi a littafin tarihi duk sun faɗa. Su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umar, duk an ce masu kuɗi ne. Su Usman bin Affan, duk an ce manyan masu kuɗi ne. To yanzu suka kasa ba da abincin da za a ci. Yanzu ko malami na yau shahararren shehi babban mutum ya zama ɗaliban shi sun gaza ciyar da shi, abu sai albarka ba. Kuma ka san abin mamaki, saurara ka ji, shi ma akwai wani abin mamaki a ciki. A shekaran nan da aka ce ya rasu ya bar bargon jingina wurin Bayahude, to wannan aikin hajjin da ya yi, hajjatul wada'i ta ƙarshen shekara, wanda bayan wannan aikin hajji wata 2 da 'yan kwanaki ne rasu, ko wata 3 ba a cika ba a tarihin su ba a Ƙur'ani ba. To an ce da ya je aikin hajjin nan na ban kwana, raƙumi 100 ya yanka na hadaya. Ai ka san dai tunkiya ake yanka ko? To shi raƙumi 100 ya yanka, 63 da kanshi ya yanka su da hannun shi, sauran kuma ya ba Sayyidina Ali ya ce yanka mashi. Tuka da warwara raƙumi 100. Ka tuna raƙumi fa. To bayan wata 2 da 'yan kwanaki shine haka ce wai ya rasu ya bar babban jingina wurin Bayahude. Allah wadare. Ita ƙarya duk dubara ka in ka yi ta. Kuma wannan ayoyin da suka ƙaryata shine Allah na gaya mana, ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabiy.
Ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabiy illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nadirin ilayhi walakin idza du'itum fadkhulu fa idza da'imtum fantashiru wala musta'nisina li hadith.
Ai kun ji hadisin nan ko da aka ce an Aisha radiyallahu anha qalat tufi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyyin, shine hadisin. To sai Allah ya ce a'a, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan nabi, kada ku riƙa shiga gidajen annabi, illa ayyuzana lakum, sai in an yi maku izini, ila ta'amin, zuwa ga abinci, ghairu nazirina inahu, ba zuwa za ku jira ya dahu ba. Walakin idza du'itum, in aka kira ku, fadkhulu, ku shiga. Fa idza ta'imtum, in kun gama cin abincin, fantashiru, ku tafi, kowa ya kama harkashi, wala musta'anisina li hadith, ka ku shanta ke ku ta surutu. Kenan yanzu abubuwan da zaka fidda cikin wannan aya yawa gare su. Na farko, ce aka yi kakku shiga gidajen annabi, kenan ba gida ɗaya gare ba. To da ya jingina da mayahi, mai hana sai da gida guda sai abincin? Saboda ai shi mayafi sirrin ka ne, mayafin ka ba wanda kake tare da iyalinka, kawai ka ce ka ɗauka ka kai ma ba Yahude ba jingina fa, kuma ya zama har ka rasu ba an so shi ba. La tadkhulu buyutan nabi. Kuka bai hana kaciya. Kenan kaga point ɗaya a ciki ko? Na biyu kuma shine, shi yanzu ba mawadaci shine ke yin abinci duk jama'a a zo a riƙa cin abinci a cikin shi ba. La tadkhulu, kaga kenan taruwa ake a zo a riƙa cin abinci fa. To amma sai aka ce bargo waye kai waye an so tiya 30 wata sha'ir, kamar a ce masara yanzu kaje ka an so kwanon masara 30. Gida kamar gida fa irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kaga wannan magana ba ta da alaka da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saurara.